Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda mama kan ɗago kai tai tana faɗin, anya Babawo mutanen nan ba su gama da kai ba, duk da shawarar da ka bayar yana da kyau amma ni sai ina hango kamar sun gama da kai ne. Ina tsoron yadda uwarta ta mayar da mahaifinku idan ba kai ma haka ake son mayar da kai ɗin ba. Ji yanzu yadda ranka ya ɓaci, ka rufe ido kana faɗa wa ƙanwarka magana a kan yarinyar nan. Mama, ni ba wanda ya isa ya gama da ni sai Allahn da ya yi ni. Kawai dai raina ya ɓaci ne yadda Nafisa ta je gidana tana rashin mutunci. Ko yaya take dai da Zara ai dai matata ce a yanzun ko? Don haka ba zan zura ido suna wulaƙanta min aurena ba. Duk da irin kyautata musun da nake don me ni za su zo su muzanta ni? Hajiya ta rasa bakin magana kanta ya ɗaure. Don a lokacin ba ta son wani ya san abin da Nafisa ta je ta yi min a gida. Don haka ta rasa yadda za ta yi ganin ya tubure mata a karo na farko yana faɗa a gabanta kan matar shi da ta tsana. Ya sake kuma ya sake kuma kafa mata wasu hujjoji ya ƙi ya saka wai sai da hujja ya ƙi ya sake ta sai da hujja mai ƙarfi. Bai ƙara saƙon ba bayan ya gama magana da Nafisa. Ya bar falon mahaifiyar tasu. Mama bata taɓa tsinkewa da lamarin ɗanta ba sai wannan ranar don gaba ɗaya ya juye mata. Ya zama kamar namijin zaki lokaci ɗaya. Fat ɗin Amma ya nufa yana shiga ya same ta zaune tana shafa mai ya zauna ba tare da yin magana ba. Bayan sun gaisa tun daga tsaye kafin ya kai zaune. Jin shirin ya sa Amma ta ɗago kai tana faɗin lafiya kake ko Sadauki? Ya ɗan ja tsaki yana faɗin ba komai Amma ke na zo ɗauka mu je gidana yau. Yau ɗin nan ya ce i ina son ki je ki ɗan leƙa mu ki ga yaya muka sauka. Ai na gani tunda na ga iyalin da ka tara da idona a duniya. Ya yi murmushi yana faɗin ki shirya mu je, na sa Zara ta shirya wa zuwanki tun jiya. Zuwa na dai Amma ta ce to bari in tashi tunda na ga da gaske kake ɗauka na ɗin ka zo yi. Ya ce ba matsala mu je dai. Haka ta fito ba tare da ta ɗauki komai ba ta bi dukkan matan gidan tana faɗa musu za ta leƙa gidanmu ta ga saukarmu. Allah ya tsare a fili kowa ya mata. Sai dai na ciki na ciki a zuciyar kowa da yadda yake fassara zuwan nata gidanmu ɗin. Tsaf na shirya komai na shiga na yi wanka na bar yin aiki. Na bar 'yan aiki da yara suna ƙarasa abin da ba a rasa ba. Shi ya shigo ɗakin a daidai lokacin da nake ƙoƙarin saka riga a jikina ya shigo ya ce sai ki fito ga ta nan ta iso. Yanayin shi kawai na kalla na san baya cikin daɗin rai a lokacin. Juyawa zai fita lokacin na ce yaya wani abin ya faru ne kuma yau? Ɗan girgiza kai ya yi kamar ƙaramin yaro, tausayi ya ban lokaci guda. Na ƙarasa wurin shi ina faɗin yaya na san na yi kuskure kan biye wa Nafisa da na jiya. Sai dai lamarin zuciya ne da ba ta da ƙashi ya sa har na biye mata don furucin da ta furta min lokacin. Zara, na ɗauka zuwa yanzu kin yi hankalin da za ki gane matsalar da nake ciki a kanki da mahaifiyata. Za ki taya ni yaƙar wannan ƙudurin nata mu zauna lafiya sai dai ashe na yi kuskuren fahimtar hakan gare ki Zara. Hawaye ne suka zubo min a idona lokaci ɗaya. Na san ban yi daidai ba tun farko. Ya roƙe ni da in shanye duk wani abin da suka bijiro min da shi. Na ɗauki alƙawarin hakan gare shi. Na san kin yi haƙuri da duk abubuwan da ake yi da kuma wanda ake nuna miki a zahiri. Kina gani sai dai ina son ki sani sai da haɗin kanki zan samu burina ya cika a kan ƙudurina. Zara, ya kamata yanzu ki san kina da darajar da za a iya kasada a kanki. Har ya kai mama tana furta min wai na zo ina ɓare-ɓare a kanki da mahaifiyarki. Na san dole mama ta ce haka don ke ɗin matata ce kuma uwar ‘ya'yana da nake alfahari da su yanzu a duniya. To idan ban yi ɓare-ɓaren da mama ke faɗin ina yi da ku iyalina ba, a kan wa zan yi hakan bayan duk rabin samuna a kan ‘yan uwana ne da mahaifana. Ko ku iyalina ɗin da suke faɗin ina ɓare-ɓare a kan ku, na san ba ku ci ko kwatankwacin abin da nake yi wa ‘yan uwana ba daga cikin abin da na mallaka ɗin yanzu. Don haka ne nake son ki nutsu ki ban hankalinki wuri ɗaya. Mu samu mu shawo kan wannan matsalar a cikin ruwan sanyi kamar yadda na shirya a tsarina. Ya kamata ki san darajarki da ƙimarki yanzu.
Ya zarce wacce za ta tsaya ana ƙananun maganganu irin wannan. Kin sani Zara, ban son yawan magana a rayuwata. Shi yasa nake komai nawa a dunƙule sai bayan na yi wanda duk zai yi magana daga baya ya furta abin da ke zuciyar shi game da ni. Wannan ya fi min sauƙi a rayuwata. So ki shirya, Hajiya tana zaune a falo tana jiran ki, da fatan za ki yi amfani da maganata nan gaba. Yana faɗin haka ya sa kai ya fita. Ina jin su daidai zan fito Amma na faɗa da shi. Wai ina ita 'yar gwal ɗin naka? Munafukar banza da wofi, har kun manta da lokacin da kuka ɗaga wa mutane hankali a baya kan aurenku? Da mun bi ta naku da yanzu ina za ku kai wannan alhakin yaran naku? Amma ga ni wanka ya samu na shiga yanzu don kada ki zo ki same ni haka nan ki ɗauka haka nake zama a gidana. Ta ɗan harare ni a daidai lokacin da nake ƙarasowa ina ƙoƙarin rungumar ta. Cika ni kar ki ƙarasa ni don Allah. Yadda kika koma ɗin nan kamar ke kaɗai mijin naki ke kiwo a gidan. Su Mariya ne suka fara fitowa da abinci suna mata sannu da zuwa. Tana amsawa tare da bin su da kallo tana nazarin su. Mariya, ɗaki za ku kai mata komai za ta fi sakin jikinta a can. Na kamo hannunta ina faɗin taso mu je ɗaki ki huta kafin lokacin sallah ya ƙarasa sai mu zauna a sha labari. Yaushe rabo? Nan ma ya yi min ai har wani ɗaki zan shiga in zauna. Ina dai wuni kawai zan muku in koma anjima, to ai kya so ki ɗan kishingiɗa dai ko? Dan na fahimci bai mata bayanin yana son za ta ɗan zauna da mu ba ne na kwana 2. Na samu ta shiga ɗakin da aka gyara mata tana sallama tana faɗin a'a a'a ikon Allah. Ta kai zaune saman kujerar ɗakin tana bin ɗakin da kallon mamakin irin tsara shin da aka yi da haɗuwar shi. Abinci na fara gabatar mata a gabanta, bayan na gama ne na tuna ai Murja ba ta zo ba tare da Amma. Ina tunani a raina yaya aka yi. Ina tunani a raina yaya aka yi hakan kuma bayan ga yadda muka shirya da shi kuma. Don haka ne zai ƙara kwantar wa Amma da hankali saboda shaƙuwar da suka yi da Murja ɗin. Wannan lokacin da su kaɗai ne a gida tare da ita a gabanta a matsayin jikar da take gani a gabanta. Waya na ɗauka na fita lokacin da na ga Amma ta fara cin abinci. Layin Murja na kira nake faɗa mata ta ɗauko wa Amma duk wani abun da ta san za ta buƙata a kusa da ita. Ta zo mata da shi, muna son su kwanar mana biyu nan ita da Amma. Cikin ɗan lokaci kaɗan sai ga Murja ta haɗo mata goronta da casbaha da wasu kaya kala uku don buƙatar ta. Mamaki ya kama ta tana faɗa da Murja don me ta haɗo mata kayanta kamar wacce za ta kwana a nan. Ta ce yaya ya ce na haɗo miki na kawo. Zai dawo ya same ni nan. Abin da zai min kenan ya je ya ɗauko ni ina ɗaki na zaune ƙalau ya kawo ni nan inda ko rana ba na gani balle lokacin ibada. Sai dariya nake mata ina faɗin mu ma muna da buƙatar ki a nan ai. Yaya bai dawo gida ba har dare, har ta kwana bai shigo ba sai dare sosai. Har ta kwanta bai shigo ba sai dare sosai ya dawo gidan, lokacin har ta yi barci. Ya tayar da ita ya ce ta ci nama da abin sanyin da ya kwaso mata. Sun daɗe ɗaki suna tattauna matsalolin shi wanda yana daga cikin dalilin ɗauko ta gidan shi da ya yi. Da wannan tunanin Amma ta kwana a ranta, ranar mamaki da tunanin duniya ya cika mata zuciya. Tana tunanin yadda uwa za ta matsa ma farin cikin ɗanta a kan iyalan shi. Ta matsa sai ta ɗaga mishi hankali. Ga su dai ba irin iya shegen da ba su yi mata a gidan ba, a gabanta ko bayan idonta tana shanyewa don kawai kawar da kai a zauna lafiya. Su da mijinsu take kawar da kanta. Don me Hajiya za ta kasa tunani haka ga 'ya'yanta? Ta lura akwai kishin ɗiyarta a cikin zuciyarta. Hajiya sai dai addu'a kawai don ta kula da abin da Bahaushe ke cewa idan uwa ta faye saka matan ɗiyarta gaba, to walau ta ci fitsarin ɗanta ko ta faye saka son yara ko ta fiye son yaranta a zuciyarta har ya kai tana kishin matan yaran nata. Ta kula da abin da yake damunta kenan a zuciya. Dan ta tuna da yadda aka kwasa da Habib da ita da matar shi har ya kai Habib ɗin ya yi fushi tun tafiyar shi har lokacin bai ƙara leƙo Kano ba tun lokacin. Wani abun na Hajiya da mai yayi kama, wannan abun na Hajiya da mai yayi kama. Ko Aisha matar Aliyu haka suka kwasa lokacin haihuwarta sai da aka yi jidali da ita da ‘'yan uwan mahaifan Aisha kamar auren zai mutu a lokacin. Ga shi kuma yanzu Umar ya zo mata da wani zance na matsin da take mai kan lallai sai ya sake ni na koma ɗakin uwata da zama.
Washegari ina idar da sallah na fito don in duba Amma da yara. Sai masu aikin da za su haɗa abin karyawa kada su yi wanda bai gamshi Amma ba wurin ci. Na same su zaune suna hira da Murja a ɗakin, hakan ya yi min daɗi sosai don na ga Murja ta saki jikinta. Sai da na zauna na fara gaida ita da kwana na juya na gaida Murja don ko banza Murja ta girme ni ita da Nafisa gurin haihuwa. Amma ya dare? Na ce bayan mun gama gaisawa da Murja na juya wurinta ina tambayar ta. Mijinki ya zo min da wani magana wanda ya tayar min da hankali jiya. Gyara zama na ina faɗin wani magana ya zo miki da shi kuma? Zancen ku da uwar shi 'yar nan. Jiya ban yi barcin daren jiya ba. Ina tunanin wani hali ne uwar wannan hali na uwarku. Yaya za ki turo 'yarki da bata yi aure ba cin mutunci gidan ɗan uwanta don kawai ƙiyayya ta ɓata wa 'yarta ƙuruciyarta. Daɗin da nake ji na Salma kenan yanzu. Da Salma ta kama aurenta ta fita zancen duk wani ingiza mai kantu da uwar za ta yi mata a kan aurenta. Tun lokacin da suka yi wannan ta kai tun wani lokacin da ta yi satar da ta tura ta ta yi wa mijinta. Ta kama kanta. Da yake tana son zaman auren nata. Sata kuma Amma, sata kuma Amma? Na tambaya cikin mamaki ta ce mu bar zancen nan don baki san shi ba yanzu dai na fahimci dalilin ɗauko ni gidan nan da mijinki ya yi. Na fahimci wani abu daga cikin maganarki, mijinki yana buƙatar kulawa a cikin wannan lokacin, yana buƙatar wanda zai zauna ya ɗan fahimtar da ku wasu abin da ku ba za ku iya ganowa ba a cikin zancen nan. Abin da nake so da ke da farko nutsuwa, mu fahimci inda za mu fara dosa ga wannan zancen don ba ƙaramin fitina daga ke har shi kuke ciki ba. Shiru na lokacin da Amma ke min bayanin kaina ya ƙulle sosai ga abin da take faɗa min, wanda da farko ban ɗauke shi wani matsala ba a wurina. Ranar sai na wuni sukuku ina tunanin zancenmu da Amma, wanda bata fito fili ta bayyana min shi a bayyane ba, amma daga baya da muka zauna da Murja muka yi maganar, sai na fahimci Hajiyan su Yaya tana farautar rayuwata da rayuwar aurena ne ashe. Wanda hakan yake yawan haddasa min mafarkinsu kowane lokaci. Sai dai magana irin wannan bai taɓa shiga tsakanina da Yaya ba ko kaɗan, sai yanzu da nake jin zancen a bakin Amma. Abin da na sani da wuya a yi sati ɗaya ban yi wannan mummunan mafarkin ba da ita, wanda sai yanzu na ba abin ma'ana. Idan haka ne ai gara ma ta raba auren da take so ta bar ni da lafiyata zai fi min sauƙi. Don duk ranar da na mafarkin haka za mu kwana rikici da Yaya. Wani lokacin kuma shi ne mai yin mafarkin ba ni ba. Ɗabi'ata ne ba na fitowa gajal sai na ɗan gyara jikina. Kuma ba na wuce 8 na safe ban yi wanka ba har yara mun kintsa jikinmu. Har 'yan aikina ba za ka zo gidan ka same mu ba daɗin gani ba komai sammakon mutum kuwa. Ina shirin fitowa Yaya ya shigo ɗakina da sauri yana faɗin Zara fito ga kawunki yau a gidanmu. Kawu? Na ambata a fili ina mamaki ya ce har da su Baba Balarabe ai kin san dole su zo gidan nan tunda na ɗauko musu tsohuwarsu ai. Da sauri na biyo bayan shi zuwa falo. Inda muke jin hayaniyarsu suna dararraku a lokacin fitowar mu ya sa suka ɗan tsagaita suka mayar da hankalinsu gare mu. A cikin kunya na kai wurin tare da tsugunnawa ƙasa ina gaida su kawu gaba ɗayansu. Kawu Balarabe ne ke faɗin ga mu mun biyo ku tunda ku ba ku je gaida mu ba. Umar baka san gidanmu ba balle iyalanka yanzu kuma ka ɗauko mana uwa zuwa gidanka. Yana ɗan dariya ya ce Baba ba ɗauke ta na yi ba. Mu ma nan muna da buƙatar ta ne na ɗan lokaci a tare da mu. Ja'iri abin da zai faɗa muku kenan ai ya ɗauko ni ya kawo ni nan ko? Ya ɗauko ni ya kawo ni nan ko? Tana bana gani sai daɗi yake cika min. Sai daɗi yake cika min cikina ba dare ba rana ko na yi barci sai yaron nan ya tayar da ni ya bani na ci. Dariya suka kwashe da shi, Kawu Mustapha ya ce Amma ai Hajiya kin canza gaba ɗaya wallahi da gani ba sai kin faɗa ba. Ɗaki na miƙe na shiga na fito da yaran dukkaninsu na kawo su wurin su kawu. Har yanzu ba su sakin jikinsu da kowa a cikin dabara suka koma jikin mahaifinsu suka ƙara maƙale shi. Allah ya albarkaci zuri'a. Kawu Balarabe ya ce yara haka tubarkallah masha Allah. Yau ina Jummai da ta ga waɗannan yaran da ina za ta kai alhakin hana auren da ta so yi nasu.
Kai kenan da ka san wannan kake faɗin haka. Amma ta ce, don ita har yanzu ba wai ta saduda ba ne ta ɓangarenta. Har yanzu tana kan bakanta kenan. Kawu Mustapha ya tambaya da mamaki. Tana nan wallahi yanzu haka. Halin da ake ciki a kan matsin lambar take. Matsin lamba kan sai yaron nan ya saki 'yar nan. Bata bar su hakan ba, ta kwashi maganar komai ta faɗa musu. Hankalinsu ya tashi matuƙa don jin wannan maganar. A hankali na miƙe na bar gun don ba zan iya jin kalamansu na manya a kan surukuwar tawa ba ga ɗanta. A gurin ya ga kuma ɗanta. A gurin ya dukar da kanshi ƙasa yana nuna yanayin rashin jin daɗi ga kalaman da ake mata ɗin lokacin. Kawu Sani ma bai yi magana ba a lokacin, shiru ya kamar mai nazari a zuciyar shi. Bari na gurin shi ma ya miƙe tare da yaran shi zuwa hanyar waje. Abin sha na umarci mai aikinmu ta kawo musu da ɗan abin motsa baki duk da safiya ce sosai a lokacin. Kwana 2 da zuwan su kawu gidanmu muka shirya zuwa ziyarar 'yan uwa. Da mu da shi ne gaba sai Sultana da na riƙe. Su Abdul suna baya tare da Mariya da Murja sai Amma. Ziyarar ya yi kyau sosai don yaya ya yi wa dangi alheri sosai a wannan ɗan ziyarar da muka yi musu. Lokacin kayanmu sun iso na raba wa kowa da ya dace a cikin dangi tsaraba har wanda ban zata ba sai da ya samu lokacin. Ranar da Amma ta cika sati 3 muka mayar da ita gida tun da safe, kowa sai yaba kyawun da Amma ta yi a gidanmu ake yi. A nan ya wuce ya bar mu zai wuni sai dare zai dawo ya ɗauke mu. Ya ce a fat ɗin Amma muka yada zango kafin in koma wurin mamu.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.